Ibadur Rahman. Kaga wannan aya na cikin Suratul Furqan, sai da Allah ya ambaci wa'annan mutane, yace ibadur Rahman, yace bayin mai rahama. Allah sa muna cikin bayin mai rahama. Kaga sai da Allah ya jinjina musu, yace bayin mai rahama. Babu abin da ke da sha'awa Allah ya yi kiranka da suna kai bawansa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yace babu abin da ke kayatar da shi idan Allah ya ce ma annabi kai bawana ne. Manzo Allah ya ce yana jin daɗin haka, har Allah ya jinjina maka ya ce kai bayinsa ne, bawansa ne. To wannan aya na cikin Suratul Furqan, sai Allah ce wa ibadur Rahman. Kenan akwai waɗansu su ba bayin Allah bane, domin muna da bayin kuɗi, muna da bayin mata, muna da bayin sha'awa, muna da bayin zina, duk akwai su. To amma waɗanda sai Allah ya keɓance su, yace a'a, ibadur Rahman, bayin mai rahama. To ai da wuya ko akwai tsanani a ce har Allah ya ce kai bawansa ne, ai ba ƙaramin aiki za a yi ba. To ka ji siffofinsu, ibadur Rahman, sai ce yamshuna alal ardi hauna. To kaga alamansu, bayan Allah suke tafiya kan doron ƙasa da zattaku da ladabi. Da ka same sa akwai arziki, akwai wadata, akwai matsayi, amma za ka same shi yana tafiya kan doron ƙasa da zattaku. An gane ko? To wannan alama ne da bayin Allah. Ga ka gan shi ga arzikin komai, amma da ka gan shi kamar talaka, yana da tawazu, yana da kaskatar da kai. Abinda ake so gabawa kenan. Man tawada lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskatar da kansa domin Allah, sai Allah kuma ya daga ka sama. Ina fata an gane. Sai sa alaman bayin Allah shine mutum a same ka mai tawadu'u, mai tawadu'u. In an ce at-tawadu, mutum ne kake mai da kanka ƙasa, amma in an ce ka mai da kanka ƙasa, kaka mai da kanka ƙasa inda ma mutane kuma za su rena ka. Amma dai a same ka mai tawadu, wannan alama ne na bayin Allah, domin ba a son a samu mutum kana tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin rai, ba a son haka. Idan ka lura za ka ga wannan ƙasa mutanen da ke ciki sun fi ka, an binne da dama sun fi ka arziki, sun fi ka ilimi, suka fi ka matsayi, in ma kyau ne an fi ka kyau. Yasa an ka ce la tamshi fawqa al-ardi illa tawadi'a, fakam tahtaha qaumun hum minka araf, idza kunta fi iddin wa khirzin wa mana'a, faqad mata qaumu hum minka amna. Bar tafiya kan doron ƙasa da nuna faɗin rai. Fakam tahtaha qaumun, mutane nawa ke cikin ƙasan? In kana da girman kai ne, akwai wanda ya fi ka girman kai. Idan kana da ilimi ne, akwai malamai sun tafi. In kana da mulki ne, masu mulki sun tafi. In arziki ka tara, masu arziki sun tafi. To wannan ya zama maka izina wanda mutum za ka rinka gyarawa, ka gane duk abin da kake takama kan doron ƙasar nan, ka yi tafiya cikin zattaku, ka zama mai ladabi, mai girmama mutane, mai ajiye kanka ƙasa. Idan ka ajiye kai ƙasa kuma, sai Allah ya ɗaga ka sama. Ina fata an gane, wannan alama ne na bayin Allah masu tawadu. Sai sa Allah ce ibadur Rahman, shi ce yamshuna alal ardi hauna, suna tafiya kan doron ƙasa da zattaku. In ya gan ku ya tsaya a gaisa, a yi mu'amala, ya ƙara gaba. To kaji siffan su na ɗaya. Siffan su na biyu, wa idza hataba humul jahiluna qalu salama. A duk lokacin da wani zai gamu da shi mai mummunan kalma, yana ƙoƙari ya rama maka da kyakkyawan kalma. Abinda ake so gabawa Allah kenan. A duk lokacin da wani zai musguna maka ko wani zai takura maka, naka ne kai mai kalma mai daɗi. Wa idza hatabahumul jahilun qalu salama. Assalama daga nan ma'ana muna neman zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kaka yadda a same ka wani ya zage ka, kai ma karama. A'a, in ya zage ka ko ya maka mummunan kalma, i ƙoƙari karama da kyakkyawan kalma. Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu al'adawa ka'annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu haddin azim, wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'iz billah. Ai wani na nan yana son ya dan musguna ma don kai ma ka karama a ganku tare. To la tastawi alhasanatu wala sayyi'a, kada ka ɗauki ma'ana mummunan abu karama kyakkyawan abin da an kai ma. Sai an ka ce idfa billati ya ahsan. Idan mutum ya musguna maka, kai ka ɗauki kyakkyawan abu kai mai.
Idan ka je neman abu a gurinsa ya hana ka, ranar da kai ka samu ka bashi. An gane ko? In ya zage ka, ka bashi haƙuri. Wannan shine alaman bayin Allah na ƙwarai. Idza hatabahumul jahiluna qalu salama. Idfa billati hiya ahsan. Idan mutum na musguna ma, kana mai alhairi. Yana hana ka, kai kana bashi. Yana takura ma, kai kana mai aiki na alhairi. To da ka zo a kai wata rana, fa idhal ladhi bainaka wa bainahu al'adawa ka'annahu waliyyun hamim. Zai zo ya ga a Sabon Zango bai da wani masoyi kaman ka. Me yasa? Saboda ya takura ma, kai ka kyautata mai ko? Ya zo to a lokacin da yake cikin matsala, ka je wurinsa, ko yana kana cikin matsala ka je wuri ya hana ka, amma shi da matsalan ta same shi da ya zo sai ka bashi. To da a zo a kai wani wuri, wallahi sai ka ga tsakaninka da kai da shi babu wani masoyi a duniya da ya wuce ka a wurinsa. Ina fata an gane. To amma wannan magana ba kowa ake gaya mai irin wannan magana ya yadda ba, sai wanda ke da rabo a ranar tashin alkiyama. Kana zaune wani ya zo ya shantara maka mari kurun, kana zaune kurun, ga kuma jama'a na tare da kai, da zuwa ya dube ka, kai ne Alhaji wani? Sai ya matso sai danna maka mari. Jama'a an ka taso za a rama, kace jama'a ku ƙyale shi. Dan Allah ina ka fito? Sai ce maka na fito Kasuwan Garba. Sai ka sa hannu aljihu ka ɗauko kuma 1000 Ghana cedi, 100 Ghana cedi, ka ce akramakallahi ga kuɗin mota a koma gida. Kaga kowa na dariya ko? Ba kowa zai iya yin haka ba, sai Allah, sai sa Allah ce wama yulqaha illa alladhina sabaru. Ba kowa ake gaya mai irin wannan maganan ya yadda ya amince ba sai mai haƙuri. Wama yulqaha illa dhu hazzin azim. Ba kowa ake gaya mai irin wannan magana ya amince ba sai wanda ke da rabo a ranar tashin alkiyama. Ina fata muna fahimta. Annabi Isa alaihi salatu wassalam a cikin bayanansa ya ce idan mutum ya mare ka nan, ya ce kaka yadda ya wuce, jiyo mai wannan kuma ka ce ƙara nan. In ya ƙara kuma guda ka ce Allah ya saka maka da alhairi. Ana iya samun haka. Wata rana Imamu Ibn Abbas na zaune, sai ga wani baƙauye ya fito ƙauye da zuwa, sai ya tambaya wane ne Imamu Ibn Abbas, bai ma san shi ba. Sai ya rinka tura mai ashar, ya yi ta zaginsa. Za a taso a yi magana, Imamu Ibn Abbas ya ce ku ƙyale shi, ya yi zaginsa, ya yi gaji. Imamu Ibn Abbas ya aika gida an ka fito da sutura, kaya mai yawa. Sai ce wannan guziri ne na baka, gashi wannan na baka. Ya kawo kuɗi kuma ya bashi. Shi wannan mutumin yana ba da labari a duniya bai da masoyi kamar Imamu Ibn Abbas. Idfa billati hiya ahsan. Idan mutum ya yi maka mugun abu, ka rama da kyakkyawan hali. Wannan hali ba wanda ke da shi da ya kai Annabi Muhammadu. A'a, babu. Ba wanda ya kai manzon Allah irin wannan hali. Sai sa Allah ya ce wai, laqad kana lakum fi rasulillah uswatul hasana. Akwai ababen kwaikwayawa da za ku kwaikwaya, ya ce ku dubi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ina yi tuna wani mutum ya fito wani gari, ana ce ma wannan garin garin Bani Yamama. Ya ce ma 'yan garinsu, ku kwantar da hankalinku, yau zan je Madina sai na kawo muku kan Annabi Muhammadu. Idan je in kawo kai kur in baku. Ya yi shirin yaƙi, ya yi ɗamara, ya hau dokin sa malam she garin Madina. Ya zare takobi ya riƙe, yana ina yake ya fito. Da wannan mutum ya shigo Madina saboda rashin sa'a, rashin sa'a, she gamu da Sayyidina Umar. Ka san bai yi sa'a ba. Ko ya yi sa'a? Da ya zo kurun sai gamu da Sayyidina Umar. Umar ya ce, kai, lafiya ka shigo garinmu haka da haka? Sai ya ce, na zo ne in kashe Muhammadu. Sayyidina Umar ya kamo shi kan doki da hannu ɗaya haka, sai ya ɗago shi kan doki. Ya je jingine shi gindin itaciyar dabino ya ɗaure. An ka gaya wa Annabi ga wani bawan Allah ya zo wai zai kashe ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya fito sai ya iske irin ɗaurin da Sayyidina Umar ya yi mai, ba ƙaramin ɗauri ba ne. Sai ce, Umar, kai kai mai wannan ɗauri? Sai ce, na'am. Ya ce, haba, kwance shi mana. Sayyidina Umar ya kwance shi. Sahabbai kuma na riƙe da takobi suna jiran manzon Allah ya ba da umarni a gama da shi. Amma shi Annabi ya ce a kwance shi. An ka kwance wannan bawan Allah, Sayyidina Umar ya ce, kun ba shi wani abu ya ci? A'a. Annabi ya aika an ka kawo nono ya ba shi, ya ce sha. Sai da mai shin ya natsu ya dawo cikin hankalinsa.
Shi Annabi ya ce mai, wannan kaɗan da ka gani na irin halin musulunci a halakil islamiyya bai kai ka musulunta ba? Sai ce ban yi. Ba ka musulunta? Ce na ce ban yi, ba dole ba ne. Annabi ya ce ku ƙyale shi. Ya hau dokinsa ya tafi. Sahabbai na mamaki. Bayan ya tafi zuwa can, sai an kaga ƙura na dawowa. Ashe wannan mutumin ne. Da zuwansa kurun gaban Annabi sai ce, ashhadu an la ilaha illallah wa annaka Muhammadar rasulullah.
Sallallahu alaihi.
Na shaida ba wani sarki abin bauta da gaskiya a cire ba sai Allah. Na yadda Muhammadu jakadan Allah ne. Kaga ya musulunta ko? To me yasa ɗazu da nace kai kalmar shahada ka kiya? Yace ɗazu na kiya ne don in na yi kalmar shahada an ce na ji tsoron Sayyidina Umaru ne. Sai yasa da na tafi na yi imani tsakanina da Allah ne, sai yasa na dawo na yi kalmar shahada. Yace Annabi, na shigo nan garin Madina ban da makiyi kaman ka. Yace zan koma garinmu ban da masoyi kuma kaman ka. Me ya kawo haka? Idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu al'adawa ka'annahu waliyyun hamim. Amma wama yulqaha illa alladhina sabaru wama yulqaha illa dhu hadin azim. To amma me? Wa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgu, shaytan na iya tunzura ka, ya mari ka kai ma rama. Shaytan na iya maka haka, ya hana ka kai ma kaka bashi, ya ma kaza kai ma kai mai kaza. Shaytan kenan ko? Sai sa Allah ce fa imma yanzagannaka min ash-shaytani nazgun, sai ce fasta'iz billah. Idan kaga fisga na shaytan zai janye ka, kai ma ka rama muguntan da an kai ma, fasta'iz billah, nemi tsari ga Allah. To wannan hali ne, tabi'a ne na mutanen ƙwarai wanda ba kowa ke samun haka ba, wanda yake muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu irin waɗannan halaye. Sai sa an kace ibadur Rahman yamshuna alal ardi haunan wa idza khatabahumul jahiluna qalu salama. To sifan su na gaba, wallazina yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Da su da Allah ke kwana in dare yayi. In an ka kai sulusin dare na ƙarshe, sai kaga ya tashi yayi alwala, ya zo yana ganawa da Allah subhanahu wa ta'ala. Yabituna li rabbihim sujjadan wa qiyama. Bayan ya idar da sallah ya ƙare, yau zai daga hannu sama. Walladhina yaquluna rabbana sirif anna azaba jahannama inna azabaha kana gharama innaha sa'at mustaqarran wa muqama. Ce daga hannu sama, Allah na roƙe ka. Walladhina yaquluna rabbana, Allah muna roƙonka ka kauda azaban jahannama daga barinmu. Inna azabaha kana garama, azaban jahannama azaba ce ta tara. Allah ka raba mu da azaban jahannama. Allah kada ma ka sa mu ga jahannama. Ne zai fito daga irin ayyukanmu da imaninmu da Allah, da yanda muka yarda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa bayan Allah suna addu'a ne Allah ya raba su da azaban jahannama. Kuma Annabi ya tabbatar mana cewa duk lokacin da bawan Allah zaka nemi tsari ga jahannama, ka ce Allah na roƙe ka ka raba ni jahannama, da ka faɗi haka su uku, shi jahannama ta ce Allah wannan bawa ya nemi tsari wurinka daga bari na, ni ma ina roƙon Allah ka nisantar da ni da shi. Haka nan ne kuma idan ka roƙi Allah ko rana Allah ka bani aljanna, amma fa na gaskiya, ba wai Allah ya bani aljanna kana barna ba, ya zama na Allah ya baka aljanna kuma kana aikin Allah. To sai aljanna ta ce Allah wannan bawanka ya nemi watan ya dace da ni, nima Allah ina roƙo ya kasance tare da ni. Allah ka ba mu aljanna.
Amin.
Isa bayan Allah da suka san yadda azaban jahannama yake, suna roƙon Allah, Allah ya raba mu da azaban jahannama.